Darasi na 189. 180.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 29 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1444, 22 ga watan 1, shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 199 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al'imam Da 89, da 90 na ce?
89.
To, da 89, 190 ba ɗaya. Na'am, za na faɗi kwanan wata ko? Na'am, za mu tashi babi na uku a cikin Kitabul Idain, wanda shine littafi na 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Amma kafin nan bari mu je a hudubatul haja ta an ramma, sannan mu je ayatun bayyinat.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله.
أما بعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
بارك الله فيك. نعم.
قال المؤلف رحمه الله: حدثنا حجاج.
باب سنة العيدين.
باب الدعاء في العيد.
باب سنة العيدين لأهل الإسلام.
نعم. Ne a nuskata babu du'a fil idi.
Eh, nuskar Alhamawi ce. Wa zada Abu Dharr an Alhamawi fi awwal tarjama: babu du'a fil eid wa sunnati al-eidain li ahli al-islam.
Na'am.
Amma akwai ƙarin ko?
Babu ƙarin.
Babu ƙarin, kawai babu sunnatul idain,
babu du'a fil idi. Na'am.
To, amma a cikin nushar da Ibn Hajar ya ce riwayar Hamawi shine fi awwal tarjama akwai ziyada: babu du'a fil eid wa sunnatil idain li ahli al-islam. To, amma dai nuskohi yawancin kwafi-kwafi nusa sun zo akan da wannan babu sunnatul idaini li ahli al-islam. Ina yununiyan ne?
Ai wajen da ya kawo ba wani saɓani.
Babu sunnatul idaini li ahli al-islam.
Ai kawai a bashi biro ya gyara a
A tunda Ibn Hajar ya faɗa cewa akwai ta nuskar Hamawi haka take, wato nuskarsa ta Hamawi ce.
Na'am.
نعم.
Babu sunnatul idaini li ahli islam, babin sunnar idin nan guda biyu na karamar sallah da na babbar sallah, li ahli islam, ga wato musulmi ma'abuta addinin musulunci. Wato mecece sunna dangane da waɗannan idin guda biyu, idul fitr da idul adha? A nushar alhamawi wanda an ramma ya karanta shi kuma tasa, babu du'a fil eid, babin addu'a a cikin idi. Amma sai ka ga wannan tarjamar ta fi dacewa da hadisan da ya kawo. Na'am.
قال حدثنا حجاج.
Na'am, Hajjaj ibn al-Minhal.
قال حدثنا شعبة.
Ne ce Ash-Shu'ba ya zanta mana hadisi.
قال أخبرني زبيد.
Zubaid ibn al-Harith al-Yami.
قال سمعت الشعبي عن البراء قال.
Yace naji Ash-Sha'bi yana faɗi daga Al-Bara.
قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب.
Naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba.
فقال: إن أول ما نبدأ به من يومنا هذا أن نصلي.
Sai ya ce: Farkon abin da za mu muke farawa da shi a wannan rana tamu shine mu yi sallah.
ثم نرجع.
Sannan mu koma gida.
فننحر.
Mu soke dabbobin, wato mu yi yanka.
فمن فعل فقد أصاب سنتنا.
Wanda duk ya aikata haka to ya dace da sunnar mu. A wannan hadisin isnadinsa akwai Zubaid, haddathana Zubaid, shine Zubaid ibn al-Harith al-Yami. Zubaid ibn al-Harith al-Yami yana daga cikin salihan bayi, ladani ne, yana kiran sallah a masallacin su. In yazo kiran sallah sai ya tattara yara ya ce kowa ya sallah zai bashi irin gyaɗan nan, wato aljauz, ya ce zai bashi. A in dai suka yi sallah, to in suka yi sallah sai su zo su ce a ba su gyaɗar, sai ya ba su. Sai aka yi masa magana, yaya kake haka? Ya ce wato in kashe dirhami 5 in sanya su su so sallah ya fi min kashe dirhami 5 ɗin in sanya su su so sallah. Kun ga irin kwaɗayinsu akan aikin alkhairi, kwaɗayin lada da kuma kwaɗayin gyara al'umma, kwaɗayin gyaran al'umma, ga ibada, sannan kuma ga bayan haka ga ilimi, ga kuma ayyukan ɗaukan nauyin jama'a. Yana daga cikin al'adarsa, idan aka yi ruwa sai ya zaga gidajen tsofaffin mata wanda babu mai kula da su, ya ce kuna da bukata, kuna so a je a siyo muku wani abu, ko kuna so a ɗebo muku ruwa, ko kuna so a yi muku wata hidima. In aka yi wato daren lokacin da aka yi ruwa, musamman aka yi ruwa kowa so yake ya kasance a cikin gida, ya dan sa kasko yana jin ɗumi, yana jin daɗin zama a cikin gida. Shi kuma a lokacin ya san yana tunanin waɗanda suke cikin tsanani ba za su iya fita ba, sai ya fita ya taimaka musu, ba su da mai taimako. Wato su ne musamman mata waɗanda suke a dattijai ko an mutu, ko kuma zawarawa da mazansu sun mutu sun bar su babu mai kula da su, 'ya'yansu ƙanana ba su girma ba, ko kuma ma ba su da 'ya'ya, amma yana tunanin irin wannan. To kun ga ɗaliban wannan, ɗalibin ilimi bai kamata ya zamanto shi ɗalibin ilimi sai ƙoƙarin karatu kawai ba, babu hidimta ma al'umma, babu wani abu na hidimtawa na aiki da zai yi da ƙarfinsa domin ya taimaka ma mabukata. Zubaid ibn al-Harith al-Yami, ibn a tarjamarsa gwanin ban daɗi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, kuma yana da karama. Aka ruwaito wata ran ya taho aikin hajji, suka rasa ruwa, sai kuma bukata kama ruwa ta kama shi, sai ya koma gefe ya tsuguna ya kama ruwa, sai kawai ga ruwa nan a gabansa, ya yi tsarki ya yi alwala, sai ya dawo ya ce ma mutane, ku na samu ruwa fa, ku je gashi can a can wajen. Suka je ba su ga komai ba, ba su ga komai ba. To kuma kun san dama haka ita karama take ta bayan Allah salihai, ba takara suke ba, cewa suke yi gashi zan yi karama ba, su ma zuwa musu take ba su sani ba, Allah ya daraja su da ita. Kaga inda a bar a hannunsa take sai ya ce to ku je gashi can za ku samu ruwa. Da ya ce musu ku je ku gani, da suka je ba su gani ba, sai ya gumi ya shiru bai ce komai ba, sai dai da ya ruwaya ya ambata cewa ga wannan abin da ya same shi. Malaminsa kuwa Ash-Sha'bi, Amir ibn Sharahil Ash-Sha'bi, mun sha kun san shi dama ko, ya daga cikin manyan malaman Kufa, manyan al-fuqaha. Ya ce ya riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 500, bai taɓa rubuta komai ba, amma duk abin da ya ji ya kiyaye shi kenan.
Duk abin da ya ji ya kiyaye shi, baya buƙatar ya rubuta. Bai taɓa rubutu ba. Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi asali daga cikin gidan sarautar Yaman yake. Daga gidan sarautar Yaman yake. An haife shi a khilafar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya haɗu da sahabbai har guda 500. Yana daga cikin waɗanda suke wato babu kamar su a ilimi a zamaninsu. Shi ne ake ambatonsa a Kufa irin yadda ake ambaton Sa'id ibn al-Musayyib a Madina, da Hassan al-Basri a Basra, da Makhul Shami a Syria. Yana da wataran Walid Abdulmalik ibn Marwan ya tura shi da wasiƙa zuwa sarkin Rum. Sai sarkin Rum ya rubuta masa wasiƙa ansa zuwa ga Abdulmalik. Da ya zo wajen Abdulmalik, sai Abdulmalik bayan ya karanta wasiƙar sarkin Rum sai ya ce, ka kusan abin da wannan sarkin Rumawa ya rubuto min? Ya ce, ban sani ba ya Amirul Muminin. Cewa ya rubuta min cewa yaya aka yi mabiya addininku ba su sanya wannan mutumin ya zamanto khalifa ba, wato ba su sanya wannan jakadan naka ya zamanto khalifa ba
a madadinka.
A madadinka, wato ya zamanto, wato ya cancanci a ce shine khalifa, ba jakada ba, ba ambasadanka ba. Sai ya ce ya ganni ne bai ganka ba, da kai ya gani ba zai faɗi wannan ba. Sai shi Abdulmalik ibn Marwan ya ce so yake na kashe ka kuma ba zan yi ba. Sai daga baya labarin ya kai ma sarkin Rum, sai yake cewa wannan ba wato hankali da tunani na Abdulmalik ibn Marwan gwanin ban mamaki, wato ya gano makidar, so yake haɗa su da shi, saboda ya ga a ce akwai irin wannan a cikin al'umma, to wannan samun sa a cikin al'umma haɗari ne, gara a yi duk hanyar da za a yi a kashe shi. To kun ga irin gwalagwalan da Allah ya a cikin wannan al'umma, kuma dukkaninsu fa mabiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mabiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sun gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan dan wani kazami ya zo yana maganganu akan annabi sallallahu alaihi wasallam, shi zaka damu da shi? Ga irin mutane da suke da irin wannan karama. Cewa yayi fa bai taɓa, yau shekara 20 kenan, ya ce bai taɓa jin wani mutum ya faɗi wani hadisi ba face abin da ya sani akan wannan hadisin ya fi na shi mutumin da ya faɗa. Ya ce wallahi da za a tattara ilimin da na manta a tattara a bama wani mutum, da wannan ilimin ya isa shi ya zama malami. Abin da ya manta fa na ilimi, inda za a tattara shi wani ya haddace shi, sai ya zama malami. Da Ibn Umar ya ji shi yana faɗan wata, yana ba da labarin wani yaƙi da yana ba da labarin yaƙi da suka je tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wannan yaron kamar da shi ake, bal irin abubuwan ma da yake faɗa ni na manta su ma, shi ya fi ni ma sanin yaƙi. To irin waɗannan mutane da Allah ya baiwa da su a cikin wannan al'umma, Allah ne ya san iyakansu tuni. Duk waɗannan sun ba da gaskiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi Wannan kaɗai yana daga cikin aya da dole ka sallama ma sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Kaga ga waɗanda ya raina suka rene su, waɗanda suka haskaku da haskensa, ga irin yadda suka kasance. Allah ka ƙarfafa imaninmu da manzon sallallahu alaihi wasallam. To Albara ibn Azib ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba. Wannan huɗuba huɗubar Idi ce. Ya ji shi yana huɗuba ta Idi. Ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da muke aikatawa a wannan rana shine mu sallah. To wannan ya nuna cewa shine farkon abin da ake a ranar Idi, ayi sallah. Dukkan wani abu da zai biyo baya na yanka da zikiri da huɗuba da duk wani abu da zai biyo bayan sallah ne. Sallah ita ake fara yi a wannan rana. Yace sannan mu koma mu yanka. Wanda duk ya aikata wannan to ya dace da sunnar mu. To wannan shine shahidi cewa sunnar Idi ta musulmi shine ayi sallah. Wannan sallar ta Idi sunna ce. To akan haka ne mafiya yawan malamai suka tafi akan cewa sallar Idi sunna ce, ba farilla ba ce. Na haka idan mutum bai same ta ba, bai saba ma Allah ba. Sai dai mutum ya ganganta rashin zuwanta, to wannan ya shiga cikin waɗanda suka ganganta barin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ji masa tsoron fitina. Ana jin tsoron ga duk wanda Ya yake saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fitina ta shafe su ko kuma azaba mai raɗaɗi. A waɗansu wannan shine mazhabar Malik rahmatullahi alaihi na kan cewa ita sallar idi sunna ce. A waɗansu malamai kuma sun ce wato farilla ce ta kifaya, bi ma'ana dole ne a samu waɗansu su yi sallah. Inda mutanen gari za su haɗu ga baki ɗaya akan ba za su yi sallar idi ba, to duk sun haɗu a cikin saɓon Allah. Wannan shine ra'ayin Imam Ahmad, abinda Imam Ahmad ya tafi akai kenan. Akwai kuma Abu Hanifa da ya ce wajibi ne, amma mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa sunna ce, kuma dalilin su shine wannan hadisin. Duk da yake wannan hadisin ya ce faqad asaba sunnatana, ya dace da sunnar mu. Sunna anan ba tana nufin wadda ba abin da ba farilla ba, tana nufin tsariƙa, hanyar mu, wato ya dace da hanyar mu. Ba wannan kafa hujja da wannan hadisin akan cewa sallar idi sunna ce ba shi da ƙarfi, domin manufar sunna anan ana nufin at-tariqa, hanya. Wato duk wanda yayi haka wajen sha'anin idi to ya dace da hanyar mu, ai hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana, ai wanda ya bi hanya wadda take kyakkyawar hanya. Amma abin da yake nuna cewar ba wajiba ba ce shine koyaushe hadisin da ake kawowa, khamsu salawatin fil yawmi wal layla katabahunna Allahu fil yawmi wal layla. Salloli biyar ne Allah ya rubuta su, ya wajabta su a dare da rana. Saboda haka duk wata sallah da za ta zo daga baya ba ta cikin wadda Allah ya farlanta ya wajabta. Da wannan hadisin ake sarrafa da dukkan sauran hadisai. To wannan shine shahidin da Imam Bukhari ya kawo don ya bayyana mana matsayin sallar idi da kuma hukuncinta a cikin musulunci. Na'am.
قال حدثنا عبيد بن إسماعيل.
Na'am.
قال حدثنا أبو أسامة.
Abu Usama, Hammad ibn Usama.
عن هشام.
Daga Hisham.
عن أبيه.
Daga babansa.
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Daga Aisha ummul mu'minina, Allah yadda da ita, tace:
دخل أبو بكر وعندي جاريتان من جوار الأنصار تغنيان.
Abubakar ya shigo wajena, a wajena kuma akwai waɗansu 'yan yara mata su biyu daga cikin wato 'yan yaran matan al'ansar, mutanen Madina. Tughanniyani, suna waƙa.
بما تقاولت الأنصار يوم بعاث.
Suna waƙa da irin waƙen da mutanen ƙabilar Ansar suka yi a ranar yaƙin Bu'ath, wanda ya kasance a tsakaninsu, a tsakanin Al-Aus wal Khazraj, kamar yadda muke bayanin sa a hadisin a darasinmu na wancan makon.
قالت:
Aisha ta ce:
وليستا بمغنيتين.
Su ba mawaƙa ba ne, wato ba mata ne masu waƙa ba, tunda akwai mata waɗanda suke professional, wato ƙwararrun masu waƙa, yawanci kuyangu ne wanda za su zo suna yin waƙa ana zaune ana ji. To su ba irin waɗannan matan ba ne, ba sana'ar su waƙa ba. Na'am.
وقال أبو بكر: أمزامير الشيطان في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Sai Abubakar ya ce: Yanzu sautin shaiɗan ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
وذلك في يوم عيد.
Wannan ku ya kasance a ranar idi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Ya Abubakar,
يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا.
Ko waɗanne mutane suna da idinsu.
وهذا عيدنا.
Wannan shine idinmu. To wannan yana daga cikin bayanin cewa to daga cikin sunnar musulunci bayyana farin ciki a ranar idi, kamar yadda masu kowane idi suke bayyana farin ciki. Wato idin musulunci ya yi tarayya da idin waɗanda ba musulmi ba akan cewa ranar farin ciki ne, kamar yadda ake farin ciki ranar, kamar yadda waɗanda ba musulmi ba suke farin ciki, suke ado, suke zina, suke nuna wato suke nuna cewa rana ce wadda yake suke annashawa da nishaɗi. To wannan ɗabi'ar idi ce, to wannan ɗabi'ar ta idi mu ma tana cikin namu addini. Saboda haka aka yi ikirarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikirarin irin wannan shagali da wayannan mata suke na waƙa da suke yi, kamar yadda ya gabata a wancan hadisin, ba ma waƙa ce kawai suke babbal waƙar da suke hadda dukan mandiri. Suna yin waƙa domin nuna farin ciki a wannan rana ta idi. A wata riwayar an ce wato suna yi ne fi ayyami Mina, a ranakun Mina, wato ranar 11, 12, 13.
Goma sha, wato ranar 11 da 12 da 13, ayyamu tashrik. Sai ya ce wannan idinmu ne. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar idin babban sallah bai takaita da ranar babban sallar ba, har da kwana 3 bayan idi. Har da kwana 3 bayan idi duk za a yi shagali, za a iya yin shagali, domin gashi an yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. To amma wannan hadisin ba zai zamanto hujja na wato a waƙe-waƙe da ake wanda suka ƙunshi munkari ba, kamar irin waƙar waɗanda, irin waƙa da ta zo ta hanyar waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda malamai suka yi ishara. Ibn Rajab a sharhinsa na wannan hadisin ya ce yayin da sahabbai suka ci karo da irin waƙoƙi da mutanen Rum da mutanen Farisa suke yi, wanda ya ƙunshi waƙoƙi na batsa da waƙoƙi na zaburarwa akan sha'awa, wanda ake amfani da kayan kiɗa na molo, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mutanen da ya gargaɗi al'umma akan wato su guji waɗannan kayan kiɗa. To wannan yayin da sahabbai suka ga wannan, sai suka yi inkarin wannan waƙa, inkari mai tsanani, har aka ruwaito ma daga Ibn Mas'ud cewa ita waƙa wato tana haifar da munafunci a cikin zuci, kamar yanda wato ruwa yake kamar yanda ruwa yake tofo da tsiro idan an shuka tsiro aka rinka ban ruwa, yanda za ka ga yana fitowa yana tozowa. To waƙa ita ce kamar ruwan haka, za ta rinka fitar da munafunci a zuciyar mutum, ma'ana ta sanya shi a hankali a hankali ya zamanto munafiki sirfan, wal iyadu billah. To wannan yana daga cikin irin inkarin da sahabbai suka yi akan irin wannan waƙa. Amma waƙa da ake yi kamar wannan wadda aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda waɗanda suke waƙar ba sana'ar su bace waƙa, ba sana'ar su bace, tunda kaga shi yasa Aisha radiyallahu anha tace walaysa tabi mughanniyatain, ba mawaka ba ne, wato ba ɗauko su zo su yi waƙa ba. Kamar yanda yanzu idan za a yi bikin mu, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini ranar biki a yi abin da zai sanar da biki ɗin, na kamar buga mandiri da sauransu. To amma wannan bai hukunta, amma yanda za ka ga an je an ɗauko wani special DJ da band na kiɗa, wani band special wanda za su zo su, wanda za a zo a ce a cashe. To kaga wannan shine Aisha sai ta ce to ba irin wannan ba ne, walaysa ta bi mughanniyatain, ba yan band ba ne. Saboda kaga wanda suka ɗauko band a lokacin suka ce za su kafa hujja da cewa wannan ranar farin ciki ne, to Aisha ta kora wannan, babu wannan a ciki. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ikirarinsa ba. Amma wanda ake yi, wanda shi yasa za ka ga mu a cikin al'ummar mu, saboda tarbiyyar addini a da, idan aka yi irin in ana biki sai ga a kiɗan ƙwarya ake yi. Kiɗan ƙwarya ake yi a shantu. Shantu lokacin biki ake yi? To mu dai ba mu san shantu ba. Mu a lokacin biki abin da muka sani kiɗan ƙwarya.
Allah ya kare lafiya.
Eh, kiɗan ƙwarya ya halatta, shine kiɗan amarya ai. Kiɗan ƙwarya, kiɗan amarya shine ai ya halatta. Eh, mai tsoron Allah wadda ta kowa ya san mai tsoron Allah ya so. Na'am, mata tsakaninsu da juna. Eh, mata tsakaninsu da juna banda maza. Na'am. To wannan amma cewar wannan kun ga an tabbatar da sallah, haka zalika an tabbatar da yanka. To ba ambaci nan, an ambaci sallah babba ne, ba a ambaci sallah karama ba. Amma ita ma za ta ɗauki wannan cewa ita ma sunnata a yi sallah, sannan ko babu laifi a bayyana farin ciki. To daga cikin banda akwai wani abu da ake yi kuma ranar Idi, shi ba wani abu wanda ya zo daga sunna na abin da ake yi illa abin da Ibn Hajar ya ishara gare shi na abin da aka ruwaito daga hadisin Jubair ibn Nufair, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan suka haɗu da juna ranar Idi, ya ƙulu ba'dhum li ba'd, sai sashin su ya gaya ma sashi, taqabbal Allahu minna wa mink, Allah ya karɓa daga gare mu kuma daga gare ka. Shine gaisuwar Idi.
Wannan tarjumar babu du'a fi Idi.
To watakila shi din ne.
To na.
Eh, ahsant liman, ƙwarai ahsant liman. Cewa to amma wannan hadisin Baya cikin da baya cikin sharaɗin Bukhari, shi yasa Ibn Hajar ya istinbadin sa.
Na'am.
To dan ishara ga wannan tarjamar addu'a fil Eid. Amma bai tsaya kawai akan wannan batun da lokacin idin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yashhadna alkhair wa da'watal muslimi, su halarci alheri da addu'ar musulmi. Addu'ar da ake wajen sallar idi da wajen hudubar idi ita ake so, wato a mata ma waɗanda ba sa al'ada, ba sa sallah, kar wannan ta kubce musu, su zo masa filin idi su halarci alheri da wannan addu'ar da ake yi ta musulmi. To sai kuma wannan Ibn Hajar shi kuma shi ma ya fitar da wannan, yayin ishara gare shi cewa yana daga cikin sunnar idin musulunci. Sunnar idin musulunci shine hatta gaisuwar to a irin ta sahabbai, ba kamar mu nan mun saba sai a ce Allah maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana.
Alaga tuna abin da fa text messages.
Text messages.
Na congratulation ko wasu abubuwa na abin
A tura text message, ai wannan al'ada ne. Babu laifi inda in abu ne ya ƙunshi addu'a to a yi shi da na annabi wanda sahabbai suke yi. Taqabbalallahu minna wa minka. Ni ban taba jin wannan ba wannan. To wannan maguzanci ne wannan. Ta wuce ta bar wawa da bashi, waye zai je ya bashi dan ya idi? Ai kaga wannan ba tarbiyyar musulunci bace.
Na'am.
Na'am. Ayyamu tashrik yawm hadisin Salamata bin al-Akwa dai. Cewa ranakun tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrun lillah.
Alhamdulillah.
Ranakun ci da sha ne da ambaton Allah. To ai shine din ne ai. Ba shine farin cikin ba da murna. Ka ci, ka sha, kuma kai ambaton Allah. Shine ai godiyar ga Allah. Tun dama idi godiya ne ga Allah. Na'am.
Na'am. Babul akli yawm al-fitr qabla al-khuruj.
Na'am, babul akli yawm al-fitr qabla al-khuruj. Babun cin abinci a ranar idin karamar sallah qabla al-khuruj, kafin fita masallaci, kafin fita sallar idi. Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم.
Muhammad ibn Abdurrahim shine wanda ake ce masa sa'iqa saboda kaifin haddansa ake ce masa wato aradu saboda kaifin hadda. Sa'iqa.
صائقة.
Na'am.
قال حدثنا سعيد بن سليمان.
Sa'id ibn Sulaiman wanda ake masa laƙabi da Sa'adawai, malamin Bukhari ne, amma nan Bukhari sai ya yi riwaya daga gare shi ta hanyar wani malamin ya sauka ƙasa. Na'am.
قال حدثنا هشيم.
Haddathana Hushaym ibn Bashir al-Wasiti.
قال أخبرنا عبيد الله بن أبي بكر بن أنس.
Ubaidullah ibn Abi Bakr ibn Anas, jikan Sayyidina Anas ibn Malik.
عن أنس.
Daga Anas ibn Malik.
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات.
Yace Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya jijjifi, wato baya fita da safe ranar idin fitr, idin karamar sallah, hatta ya kula tamarat, har sai ya ci yan dabinai.
وقال مرجع بن رجاء.
Murajja ibn Raja ya ce Yace Ubaidullah shine dai ibn Abi Bakar ibn Anas ya zanta mun hadisi.
حدثني عبيد الله. قال حدثني أنس.
Yace Anas ya gaya mun.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ويأكلهن وترا.
Wa ya'kuluhunna witran, kuma yana cin waɗannan dabinai witran, wato witri. Witri. Wannan tarjamar Imam al-Bukhari ya kawo ta don ya nuna yadda ake yi, farkon abin da ake yi ranar fita idi, cewa ranar fita idi na ƙaramar sallah ana farawa da cin abinci, da cin, wato ba a fita ba a ci komai ba, sai a ci dabino, a ci dabinai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kana ya nuna wannan wato al'adarsa ne, yana nuna addaimuma. Shi yasa ma ya zo a wata riwayar kamar ta zo a cikin Ibn Hibban da kuma al-Isma'ili, ma kharaja yawma fitrin hatta ya'kula tamarat. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba fita ba ranar idin karamar sallah har sai ya ci yan dabinai, salafan guda uku, au khamsan ko biyar, au saba'an ko bakwai, au aqalla min dhalik ko abin da bai kai haka ba, au akthar ko abin da ya fi haka, witran kuma ya zamanto witri.
Wato yin haka suna ne. Kaga aka ce ma kharaja yawm, bai taba fita ba. Kaga ya nuna wannan shi ya ma fi bayani akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akan yin haka. To kuma a cikin wato cin guda uku ko biyar ko bakwai, kamar yadda wannan riwaya ta Ibn Hibban ta nuna, kun ga ya nuna ba ci ne na take ciki ba, ci ne wanda yake akwai hikima a ciki. To sai malamai suka yi saɓani menene hikimar ne. Waɗansu suka ce hikimar shine wato tunda an ce ranar idi ce, yawmul fitr ne, ranar karya azumi, to sunnar musulunci wajen karya azumi a yi gaggawa wajen karya azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata ba za su gushe ba cikin alkhairi matsawar suna yin buɗe baki da wuri. La tazalu ummati bi khairin ma ajjalu fitr Wa akharu suhur.
wa akharu suhur.
Al'ummata ba za su gushe da alkhairi ba matsawar suna gaggauta buɗe baki kuma suna jinkirta yin sahur. To sai suka ce to wannan tunda an kira ta ranar fitr, to ana so a gaggauta wato karya, a gaggauta buɗe baki, musamman ganin kan cewa an yi wata ɗaya ana azumi, sai a gaggauta buɗe baki. Kuma kar ya zamanto cewar wato kamar an ce a aje azumin, in baka ci abinci ba sai ka dawo bayan sallar idi, kamar kana nuna kan cewa kai har yanzu ci gaba za ka yi da azumi bayan lokacin ajiye shi yayi. Dan saboda kar yan tatsannu'i su rinka ganin kan cewa yin haka wani burgewa ne, wani ƙarin ibada ne akan ibada. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana wannan. Shine fadar waɗansu malamai akan hikima. To kuma akan hikimar yin haka, kuma suka ce an so ya zamanto abinda mutum zai ci shine dabino. Wannan ku abin da yasa saboda abin da ke cikin wato dabino na zaƙi, wanda shi kuma wannan zaƙi yana ƙarfafa ganin ido, yana ƙarfafa ganin ido, wanda azumi yake sanya mutum ya rauni dalilinsa. Idan mutum ya yi azumi, kun san yadda azumi yake sa hatta masu diabetes in azumi ya zo sai ga shugan nasu ya ɗan soma ƙasa, ya ɗan sassauka. To ballantana kuma wanda ba shi da diabetes ɗin. To shi yasa ake son a ci abu wanda yake mai zaƙi. Dan haka ma ake so a yi buɗe baki da dabino kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana. Kuma wani dalili na biyu shine kan cewa shi zaƙi yana dacewa da imani, yana dacewa da imani, domin ɗaya daga cikin fuskokin da malaman fassarar mafarki suke fassara zaƙi, in mutum ya ga cewa yana cin abu mai zaƙi, to wannan kamar wato yana ƙara imani ne. Ko kaga mutum yana baka abu mai zaƙi ko yana baka dabino, to yana baka abin da zai ƙara maka imani ne in ka gani a mafarki. Daga cikin ilimin fassarar mafarki, kamar yadda Ibn Hajar ya yi ishara gare shi. To don haka ne ma waɗansu daga cikin tabi'ai suka ce mutlaƙan idan mutum zai buɗe baki, ya yi buɗe baki da abin da yake wato da abin da yake mai zaƙi, kamar zuma. To amma muna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi idan zai buɗe baki yana yin buɗe baki da sabon dabino rutab. In bai samu sabon dabino ba sai amfani da busasshen. In kuma bai samu wannan ba, hasa hasawatin min ma, sai ɗan kurɓa ma'adudai mai adadi na ruwa. To ta yi za a iya ɗaukan wannan akan cewa ba a samu ba ne, ba a samu abin da yake da zaƙi ɗin ba. In ba a samu ba to sai a ɗauki shi sai a sha ruwa. Amma idan mutum ko da bai samu dabino ba, wannan ra'ayin maganar waɗansu malaman tabi'ai ne. To mutum ya samu wani abu mai ɗan zaƙi-zaƙi ya sha, kamar yadda irin su lemo ba, irin su kankana, kankana haka suke zuwa su ɓata mana masallaci da ita.
irin su orange, ko kankana, Gwanda.
Su ababa. Na'am. To kuma wato hikima kuma yana da akwai hikima akan wato su zama a yi wato a ci ya zamanto witiri, wa ya'kuluhunna witran, a ci witiri. Wato kada mutum in za, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son witiri, domin Allah ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witra, Allah witiri ne kuma yana son witiri. To ku rinka lura da irin waɗannan wanda abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ko dabino ne aka kawo maka zaka ci, ko ba na wannan ba na wannan ibadar, in zaka ci ka ci witiri.
Ka ci wuturi saboda ka samu albarkar, tunda abin da aka ce Allah yana so, ka san irin abin da Allah zai maka, musamman in ka halarto da wannan niyyar, in ka halarto da wannan niyyar, to haka ibada ce. To shi yasa sahabbai suka kiyaye wannan. Wannan Allah, wato wannan yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi mana, cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke kiyaye komai da komai nasa. Aga wannan Anas ibn Malik da yake dan gidansa ne, a gabansa aka shine ya kiyaye. To sannan a ce wai bai zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am.
باب الأكل يوم النحر.
To babin cin abinci ranar babbar sallah.
قال حدثنا مسدد.
Yace haddathana Musaddad, shine Ibn Musarhad.
قال حدثنا إسماعيل.
Isma'il ibn Ibrahim ibn Ulayya.
عن أيوب.
Daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani.
عن محمد.
Daga Muhammad ibn Sirin.
عن أنس.
Daga Anas ibn Malik.
قال قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
من ذبح قبل الصلاة فليعد.
Wanda duk ya yanka kafin sallar Idi falyu'id, to ya sake yankansa.
فقام رجل فقال
Sai wani mutum ya miƙe ya ce
هذا يوم يشتهى فيه اللحم.
Ya wannan rana ce da ake sha'awar da ake wato da ake sha'awar a ci nama a cikinsa.
وذكر من جيرانه.
Ya ambaci makwabtansa, wato wanda su ma suna so a ba su daga cikin nama.
فكأن النبي صلى الله عليه وسلم صدقه.
To kamar dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata shi akan abin da ya faɗa na uzuri.
قال وعندي جذعة.
Sai ya ce Ni ina da wata akuya wadda take jaza'a ce, wato wadda take ta kai shekara 1.
أحب إلي من شاتي لحم.
Ta fi soyuwa a gare ni daga akuya guda biyu waɗanda suke ake cin, wato ake yanka su domin naman su. Wato saboda ita wannan akuyar tasa, wato tana duk da ƙarancin shekarunta, wato tana da nono sosai, har ta fi soyuwa a gare shi bisa akuya biyu wadda za a yanka domin naman su.
فرخص له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ruksa.
فلا أدري.
To Ibn Sirin ya ce ban sani ba.
أبلغت الرخصة من سواه أم لا.
Shin wannan ruksa ta kai wanda yake ba shi ba ko bata kai ba, bata kai masa ba? To amma kaga ai hadisi ya zo kamar yadda zai zo nan gaba, walan tajzi an ahadin ba'da, ba za ta wadatar ga wani ba bayan ka. To wannan shahidi a cikin wannan hadisi shine cewar cin abinci yawman nahar kamar yadda aka yi cin abinci yawmal fitr, dan ya nuna kan cewa daga cikin sunnar ranar babbar yawmal adha, ranar babbar sallah, shi ma ana cin abinci. To amma babu abincin da ake ci, sai Imam Bukhari ya istinbadi dan ya ishara ga waɗansu hadisai da aka ruwaito cewa abincin da ake ci na ranar babbar sallah shine nama, dan ranar yanka duk sha'awa ake a ci nama. Yaushe ake cin naman yayi shiru bai faɗa ba, saboda babu hadisi da ya zo ya tsaya ya dace da wato sharaɗinsa. Amma an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas cewa yana daga cikin sunna cewa mutum kada ya fita sallar Idi ranar ƙaramar sallah har sai ya fitar da wato zakkarsa ta fidda kai, kuma ya ci wani abu kafin ya fita. To sannan ya zo daga hadisin Buraida cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fita ranar idin karamar sallah sai ya ci wani abu, ba kuma ya cin wani abu ranar idin babban sallah har sai ya yi sallah. To shi yasa aka ce ranar idin babban sallah farkon abin da mutum zai yi sai ya je a yi sallah, sai ya dawo tukuna daga naman da ya yanka, to sannan sai ya ci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da ya zo Mina lokacin Hajjatul Wada, yana zuwa Mina abin da ya yi sai kawai ya tafi ya yi jifa. Da ya yi jifa sannan sai ya zo ya yi yanka. Da ya yi yanka ya sa a cikin raƙuman da ya yanka aka ɗaukan masa wato kayan ciki na kowanne daga ciki, aka ɓararraka masa a cikin ruwa da romo ya ci ya sha. Sannan ya yi aski Sannan ya sa kaya, ya sa turare, ya je ya tawaful ifada. Shi wannan jifan shine kamar sallar idi. Shi yasa mahajjata ba sa sallar idi. Sallar idin su ranar babban sallah jifa, jifan jamratul Aqaba. To shi yasa su ma za su yi takabbarorin su lokacin suna jifa suna kabbara. To in suka yi wannan, to sai su je su yanka, sannan sai su ci abinci. To lokacin ake so a ci abinci. Na haka haga idan za a bi sunna, kamata mutum ya kwana a Muzdalifa, kada in aka yi sallah asuba ya ta yawo yana neman masu shayi wai dan zai sha shayi zai taho Mina. Ya taho Mina kawai. In ya zo Mina ya yi jifa, to sannan sai ya je ya samu nama ya ci. Ko da yake yanzu babu damar ka je ka yi yankan. Babu halin yanzu, babu halin, saboda mayankan nisan nata ya isa. Sai dai ka je ka wakilta a yi maka. Sai dai ka je ka wakilta a yi maka. Lokacin da ake wannan yankan, ka shiga wajen hankalinka dole ya tashi. Haka za ka gani, sai dai ka tattaka nama ka je wai ka samu rago. Sannan in ka samu ma kawai za ka ji masu yankan bismillah Allahu, sai ka ji kawai sun yanki, ba ma za su baka dama ka yanka ba. Eh eh, sai ka ga mutane daga baya sun je da wheelbarrow sun kwaso su. An kaya bayan kaya sun fito da su. To a sunna idan mutum bai samu wannan ba, to sai ya ci wani abun bayan an yi sallar idi. To a cikin wannan hadisin, wannan ya nuna muhimmancin al'amarin layya a ranar idi. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wannan bawan Allah ya ce wannan rana ce da ake wato da ake sha'awar cin nama. Kaga bai masa inkari ba. To shine muhimmancin layya, dan a ci nama. Shi sa aka ce ranakun layyan guda uku ranakun yanka, ranakun ci da sha ne da yanka da ambaton Allah. Sannan kuma abin da ake nema a wajen layya, daɗin nama. Tunda kaga ya ce ga wannan a ƙaramar 'yar akuyar tawa, 'yar ƙaramar akuyar tawa wadda ta fara famfara, amma kuma ta fi soyuwa a gare ni bisa wato akuya mai nama, akuya guda biyu masu cikakken nama. To ko yaushe dabba ta zamanto 'yar ƙarama, naman ta yafi daɗi. Saboda haka wannan hujja ne ga Maliku rahmatullahi alaihi da yake cewa wajen layya an fi so a yi layya da naman da yafi daɗi, ba naman da yafi yawa ba. Shi yasa rago ya fi maimakon saniya, saniya ta fi maimakon raƙumi, saboda naman rago ya fi daɗi, ya fi na saniya daɗi, na saniya ya fi na raƙumi daɗi. To haka wannan istinbadi ne Imam Ibn Hajar ya yi ishara gare shi, kuma ya ishara gare shi sai ya zamanto ya taimaka ma Malikiya, duk da shi Shafi'iya ne. Ya ce abin da ake nufi a layya shine daɗin nama. Sannan kuma a cikin wannan hadisin cewa idan aka yi ma mutum fatawa, in aka yi ma malami fatawa, in ya ga alamar gaskiya tare da wanda ya masa fatawa ɗin nan, to duk yadda zai yi ya tausasa, ya sauƙaƙa masa yayi. Kamar wannan da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wannan rana ce ana son a ci nama, kuma ga makwabtana, saboda haka yana ɗauki, dan haka ya yanka. Saboda haka da ya ga alamar da gaske yake, sai ya masa wannan, sai ya tausasa masa, ya ce to ka je kai da ƴar ƙanƙanuwar, amma kuma ba za ta wadatar ga wani ba in ba kai ba. Ya keɓance shi da wannan hukuncin. To wannan ba wanda zai iya yi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a koya daga kan cewar mai fatawa ya tausasa ma wanda yake mai gaskiya wajen fatawarsa, wannan za a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan. Haka zalika zai iya yiwa mutum biyu su yi fatawa akan abu guda ɗaya, ya zamanto fatawar da za a yi ma kowannensu daban take da ta ɗaya. Wanda aka ga kan cewar da alamar da gaske yake yi, da alamar zai shiga cikin wahala, a tausasa masa. Wanda aka kuma ba a haka ba, shi kuma ba za a sassauta masa ba. Wannan babu laifi a haka, kamar yadda Ibn Sirin yayi fassarar mafarki ko da mutum biyu da suka yi mafarkin kiran sallah. Wannan ya ce masa za ka yi sata, za ka yi sata, kuma haka yayi din, yayi satar aka kama shi. Wannan kuma ya ce masa za ka je aikin hajji. Ka gani biyu ne suka yi mafarki ɗaya, amma ya musu fatawa daban. To duk wannan yana daga cikin haka zalika ba wannan hadisin ya nuna babu laifi mutum Ya ba da labari akan kansa da abin da yake za a iya yabansa da shi gwargwadon buƙata. Na wannan a cikin hadisi na biyu ne. Na'am.
نعم. قال حدثنا عثمان.
Usman ibn Abi Shayba.
قال حدثنا جرير.
Yace haddathana Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi.
عن منصور.
Daga Mansur ibn al-Mu'tamir as-Sulami.
عن الشعبي.
Daga Ash-Sha'bi, Amir ash-Sha'bi.
عن البراء بن عازب.
Daga Al-Bara'u ibn Azib.
قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى.
Yace: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huduba ranar idin babbar sallah.
بعد الصلاة.
Bayan sallah, bayan As-sala a nan sallar idi.
Faqala.
Faqala, sai ya ce: wanda duk yayi wannan sallah tamu
من صلى صلاتنا ونسك نسكنا
ya yanka na layyar mu
فقد أصاب النسك.
To wannan ya dace da yin ibadar yanka.
ومن نسك قبل الصلاة
Wanda kwa yayi yanka kafin sallar idi
فإنه قبل الصلاة.
To wannan yanka ne da yayi kafin sallah.
ولا نسك له.
Babu ibadar yanka a gare shi, bai yi layya ba.
فقال أبو بردة ابن نيار
Sai Abu Burda ibn Niyar
خال البراء.
Khalul Bara, dan uwan mahaifiyar Albara'u ne. Abu Burda ibn Niyar kuma shine mutumin da ya zo a wancan hadisin.
Ya Rasulal- Ya Rasulal- نعم. يا رسول الله.
Yace: ya Rasulullah.
فإني نسكت شاتي
To ni na yanka akuyata kafin sallar idi.
قبل الصلاة. وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب.
Kuma na sani cewa wannan rana ranar ci ce da ranar shan abinci da ranar sha.
وأحببت أن تكون شاتي أول شاة تذبح في بيتي.
Kuma na so ta zamanto akuyata ita ce akuyar farko da za a yanka ta a gidana.
فذبحت شاتي.
Sai na yanka akuyata.
وتغديت قبل أن آتي الصلاة.
Kuma na karya kumallo, na ci abinci tun kafin in zo sallah.
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: Wannan akuya taka akuya ce ta nama, an ci nama a wato an ci nama an koshi, ba akuya ce ta ibada, ta yankan ibada ba.
شاتك شاة لحم. قال: يا رسول الله.
Idan ban ce an ci balangu ba. Qala ya Rasulullah, sai ya ce: ya Rasulullah.
فإن عندنا أناقا لنا.
Fa inna indana anaqan lana. To ai muna da wata ƴar ƙaramar akuya tamu.
Jaza'atan. Jaza'atan.
Wadda take ƴar shekara, wato wadda take ta fara fanfara.
Hiya هي أحب إلي من شاتين.
Ma'ana ƴar shekara 1. Ta fi soyuwa a gare ni da akuya biyu.
أفتجزي عني؟
To za ta wadatar a gare ni in yanka ta?
قال: نعم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: na'am.
ولن تجزي عن أحد بعدك.
Amma ba za ta wadatar ma wani ba bayan ka, domin dole sai ta cika shekara 1 ɗin nan. In bata cika shekara 1 ba, in bata kai shekarar da za a, in bata kai shekara 1 ba, ba za a yi layya da ita ba. Ba za a yi layya da ita ba. To shi sai ake masa ruksa, ta zama ta wannan hususiya ce. To wannan ba za a yi kiyasi a kansa ba. To a shahid a nan shine wato ya ce ya san cewa wannan rana ranar ci da sha ce. To saboda haka kun ga wannan ya nuna kan cewa cin abinci a wannan rana, kamar yadda ya ce al'akli yawman nahar, cin abinci ranar babbar sallah yana daga cikin sunnar idin musulmi. To kuma a cikin wannan ya nuna cewar ita wannan shi wannan yanka da ake yanka ne na ibada, kuma an bambance tsakanin yankan ibada da yankan cin nama. Yankan cin nama wato za a iya yin yanka ko ba na ibada ba. Za a iya yin yanka ko ba na ibada ba. Kuskure ne a ce ba a yanka a musulunci sai dai yankan layya ko yankan hadaya ko yankan suna, a ce ba za a yi wani yanka ba. Za ka iya yin yanka don ibada ta neman tawassuli da wannan yankan, a kai sadaka da naman don neman biyan buƙata, don neman waraka, don wani ma'ana daga cikin ma'anoni. Kamar yadda za ka iya yin yanka idan an dawo daga tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata tafiya jihadi, da ya dawo ya sa aka yanka saniya, ya sa aka yanka saniya, aka dafa abinci, mutane suka zo suka ci. To kaga wannan ya nuna, to kuma gashi a nan ya ce wanda ya yanka kafin a yi sallah, wannan ya yanka akuya ne kawai, nama da za a ci, amma ba yanka wanda yake na ibadar layya ba. Na'am.
باب الخروج إلى المصلى بغير منبر.
Babin fita zuwa ga filin sallar idi ba tare da mimbari ba.
قال حدثنا سعيد بن أبي مريم.
Sa'id ibn al-Hakam ibn Abi Maryam al-Misri.
قال حدثنا محمد بن جعفر.
Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Kathir, ba Gundar ba ne nan.
قال أخبرني زيد.
Yace akhbarani Zaid, shine Zaid ibn Aslam al-Adawi.
عن إياد بن عبد الله بن أبي سرح.
Daga Iyad ibn Abdullah ibn Abi Sarh.
عن أبي سعيد الخدري قال
Daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita ranar idin karamar sallah da ranar idin babbar sallah ilal musalla, ya zuwa ga filin idi. Al musalla, filin idi. Umar ibn Shabba ya ce tsakaninsa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zira'i, da tsakaninsa da ƙofar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zira'i, wato zira'i 500 ne. Afwan, zira'i 1000 ne. Mita, zira'i 1000, centimeter, zira'i 1000, mita 500, rabin kilo.
To, na'am.
Rabin kilo. Abin nan, kuna jin ana cewa wani masallaci a Madina, Masjidul Ghamama?
Na'am, na'am.
Masjidul Ghamama yana nan mai ruwan toka, mai ruwan toka, yana yamma da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusa da masallaci da ake ce Masjid Abubakar, gaba kudu da masallacin Sayyidina Ali da ake cewa Masjid Ali. Yana nan, za ka gan shi mai ruwan toka. To nan shine musalla, nan shine filin idin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga nan zuwa ƙofar masallaci yayi rabin kilo, bai kai kilomita 1 ba. Haka Umar ibn Shabba ya faɗa. Na'am, shine al-musalla.
فأول شيء يبدأ به الصلاة.
Farkon abin da ya fara yake farawa da shi shine sallah.
ثم ينصرف.
Sannan ya sallama.
فيقوم مقابل الناس.
Sai ya tsaya yana fuskantar mutane.
والناس جلوس على صفوفهم.
Alhali mutane suna zaune a sahu sahunsu, wato ba sa tashi, ba sa kamawa su karkaɗe shimfiɗa, zo su tsaya su ce za su je kuɗu ba. Suna zaune, kowa yana zaune da oda.
فيعظهم.
Sai ya musu wa'azi.
ويوصيهم.
Ya umarce su.
ويأمرهم.
Kuma ya umarce su, ya musu wasicci kuma ya umarce su.
وإن كان يريد أن يقطع بعثا قطعه.
Idan yana so wato ya tura runduna ta mayaka, a lokacin nan zai tura runduna ta mayaka, ya ɗaura musu tuta wato.
أو يأمر بشيء أمر به.
Ko kuma yana so ya umarni da wani abu na al'amarin al'umma, sai ya umarni da shi.
ثم ينصرف.
Sannan sai ya tafi, wato ya tafi gida.
قال أبو سعيد.
Abu Sa'id ya ce
فلم يزل الناس على ذلك.
Mutane ba su gushe akan wannan ba.
حتى خرجت مع مروان.
Har sai da na fito tare da Marwan, shi ne Marwan ibn al-Hakam.
وهو أمير المدينة.
Shi a lokacin nan shi ne gwamna a Madina.
في أضحى أو فطر.
A cikin sallar a babbar sallah ko sallar karamar sallah, bai san wacce ce, wato shakka daga mai riwaya.
فلما أتينا المصلى.
Yayin da muka iso filin idi.
إذا منبر بناه كثير بن سلت.
Sai ga wani mimbari Kathir ibn Salt ya gina masa shi.
فإذا مروان يريد أن يرتقيه.
Sai ga Marwan yana so ya hau kan mimbarin.
قبل أن يصلي.
Tun kafin yayi sallah.
فجبذت بثوبه.
Sai na ja tufarsa.
فجبذني.
Sai ya ja ni, sai ni kuma ya ja ni.
فارتفع.
Sai ya hau kan mimbarin.
فخطب قبل الصلاة.
Ya yi huɗuba kafin sallah.
فقلت له.
Sai na ce masa.
غيرتم والله.
Kun musanya, wato kun musanya sunna wallahi.
فقال.
Sai ya ce.
أبا سعيد.
Ya kai Abu Sa'id.
قد ذهب ما تعلم.
Ai abin da ka sani ya riga ya tafi.
فقلت ما أعلم والله خير مما لا أعلم.
Sai ni kuwa na ce na abin da na sani, na rantse da Allah, ya fi abin da ban sani ba.
فقال.
Sai ya ce.
إن الناس لم يكونوا يجلسون لنا بعد الصلاة.
Mutane ba su kasance suna zama domin su saurare mu ba bayan sallah.
فجعلتها قبل الصلاة.
Sai na sanya huɗubar ta zamanto kafin sallah. To kun ga yanda suka canza sunna. To a shahid a nan shine ana fita zuwa ga wurin filin sallah ba tare da mimbari ba. Abu Sa'id ya fara da cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
Kuma al'amarin bai gushe ba har zamanin Abubakar da zamanin Umar da zamanin Uthman da zamanin Sayyidina Ali, iya 'yan kwanakin da ya iya 'yan watannin da ya a Madina kafin ya koma Kufa. Ba a canza wannan al'amari ba sai lokacin shi Marwan shine ya fara fita da mimbari wato a filin Idi, kuma ya canza ya rinki ike huɗuba kafin sallah. Sallar Idi ana yin kamar babi zai zo, za a yi sallar Idi sannan a yi huɗuba. To shi sai ya bayyana dalilin da yasa suka yi haka, yace in suka zauna suna huɗuba mutane ba sa sauraron su. Dalilin da yasa ko mutane ba sa sauraron su saboda tsinewa da suke yi, suna tsine ma maƙiyansu, suna tsine ma Sayyidina Ali da zurriyarsa. Wannan sun mayar da shi ita ce sunnar su Banu Umayya. To mutane kuma ba sa so su saurara su ji ana irin wannan zage-zagen, sai su rinka tashi. To dan a tilasta musu su tsaya sai su yi huɗubar kamar yadda ake ta Juma'a. Kaga Juma'a ana huɗuba kafin sallah, to ta Idi ma sai suka canza yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To kun ga a cikin wannan akwai yadda sahabbai da suka kiyaye sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da masu mulki sun yi ƙoƙarin su canza ta. Kuma wannan ya nuna kan cewar Banu Umayya duk da sun yi ƙoƙari su canza abubuwa na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma bata bar su ba, malamai ba su ƙyale su ba. Saboda haka kuskure ne, sharri ne na 'yan Shi'a da suke cewa addinin da ake yanzu duk tsarin abu wato Banu Umayya ne. Addini na gaskiya yana wajen Ahlul Bait, amma ba a fito an yi shi ba saboda Banu Umayya sai suka zo suka kawo nasu. Wato duk wannan abin da ake yi Banu Umayya ne, duk wannan abubuwan da muke yi yanzu na addini Banu Umayya ne. Wato ba addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen su, yana wajen Ahlul Bait. Wato bayan kuma ga su Ahlul Bait din da su aka haɗu aka yi addinin da sahabbai din suka ruwaito. Kuma kuna gani dai yanda Abu Sa'id tuncikar rigar Marwan yayi, yana sarki na Madina ya ja rigarsa, shi kuma Marwan sai ya fincike.
Ya san abin da zai gaya masa.
Ya san abin da zai gaya masa. Ai shi yasa yake cewa qad zahaba ma alimtu, abinda ka sani ya riga ya tafi. Shine ya ce to wallahi abinda ban sani ba, abinda na sani yafi abinda ban sani ba. Wannan ya nuna yanda malamai suke inkari ga sarakuna idan suka zo suka aikata abin da ya saba ma sunna, da kuma kan cewa malami yayi rantsuwa akan gaskiyar abin da yake faɗa, yace abin da na sani wallahi yafi abin da ban sani ba. Haka zalika da kuma bincike a cikin sha'anin hukunce-hukunce kamar yadda suka yi da shi da Marwan, da kuma cewar malami idan yayi idan wato ba a karɓi maganarsa ba, idan shugaba bai karɓi maganarsa ba, to al'aula a gare shi shine wato ya bi abin da shugaba ya yi dan kar a samu saɓani, kamar yadda Abu Sa'id ya yi. Kaga Abu Sa'id ai bai tafi ba, sai ya zauna ya ji hudubar aka yi shi da yanda yake ba daidai din ba, ya sauke nauyinsa tunda ya yi inkari. To abin da ya kamata a yi kenan, ba kai idan ba a bi ka ba sai ka ce bari ka je ka ware kai taka jama'a. Kamar yadda yanzu za ka ga waɗansu malamai dan suna ganin cewa sun kafa ƙungiya suna da mabiya da yawa, in suka ga an yi abin da su bai dace ba, ko da sarkin musulmi ya faɗa abu sai su su ce ma mabiyansu kada ku yi, sai za su zo su ga yadda za su yi. Wannan bai dace ba, domin raba kan jama'a ne, rarraba al'umma ne, rarraba al'umma ne. Kuma wanda yake wannan baya tunanin kan cewar shi kansa za a sami 'yan tawaye a cikin mabiyansa wata ran su ma da za su yi masa haka, ya ce a yi tunda ya yi ma wani shi ma sai an masa. Aljaza'u min jinsil amal. Sannan wannan hadisin an nuna cewa mustahabbi ne wajen fita cewa sallar Idi a yi ta a waje, a yi ta ba a masallaci ba, illa a Makka. A Makka sai a cikin Masjidil Haram. Amma Madina tare da falalan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sallar Idi a masallacinsa ba. Waɗansu malamai suna ganin saboda masallacin takurarre ne shi yasa ya fita waje. Amma inda masallacin mai yalwa ne to suna ganin gara a yi shi a masallaci bisa a yi shi a waje.
Kamar yanzu.
Kamar yanzu in masallacin mai yalwa ne. To amma wannan a gaskiya wannan illa ce wadda take ba lallai ta zamanto ita ce ainihin dalilin da yasa aka yi sallar a waje ba, ba a yi a cikin masallaci ba. Zai iya yiwuwa daga cikin fa'idar yi a waje ɗin don nuna alfarmar musulunci da yawan musulmi da nuna izzar musulunci, yayin amma a cikin masallaci a ɓoye ba a san ma ana yi ba, amma kaga katon fili duk mutane an shimfiɗa ana sallah, ai kaga wannan yana nuna izza ta addinin musulunci. Saboda haka akwai wani lokaci in malamai suka fitar da illa ko hikima ta wani aiki ba lallai zaman to shi ɗin ba ne.
Saboda haka gara abu zahirin lafazi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin idi yayi ta tare da falalan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a yi ta a fili sai in akwai uzuri kamar ruwan sama, to sai a shigo masallaci a yi ta. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.